Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin filin mu lura mu gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 5 ga watan Zulƙada, shekara ta 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina kenan, wacce ta daidai da 3 ga watan Mayu shekara ta 2025. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin mu lura mu gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci. Wannan ta sa har kullum yake ta fafutukar ganin sun tsaya da ƙafafunsu. To Allah ya tabbatar da wannan gwagwarmaya, amin summa amin. To masu sauraro, da farko dai kamar kullum bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka yana tafe domin cika alkawarinsa na fara miƙa saƙon jinjinarsa da gaisuwarsa zuwa ga Janar Darme Abdurrahman Tchiani kamar yadda ya saba. Sai dai a cikin wannan shafi na yau Muhammad Ataka ya yi sukuwa da zamiya domin al'umma. A shafi na biyu Muhammad Ataka ya maganta bisa saka hannu da shugaban ƙasar Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya yi a bisa sunayen wakilan al'umma wanda za su zama a cikin majalisar shawarwari ko mu ce majalisar dokoki ta ƙasa wacce za a girka mai ƙunshe da kimanin mutane 200. Tabbas Muhammad Ataka ya magantu tare da kira na musamman duk dai a ƙoƙarinsa na ganin al'umma mun lura kuma mun gane. A shafi na uku wanda shine shafi na ƙarshe, Muhammad Ataka ya gangara ɗaya daga cikin ƙasashen AES wato ƙasar Burkina Faso, inda ya koro batu akan irin goyon baya da duniyar al'umma suka kawo musamman a ƙasashen Afirka kamar yadda kuke gani ga shugaban ƙasa Kaftin Ibrahim Traore a ranar 30 ga watan ɗaya gabata na Afrilu, bayan juyin mulki da aka so a yi masa da kuma zargin ƙarya wanda wani soja daga ƙasar Amurka ya yi wa Kaftin Ibrahim Traore. Za ku saurari tsokaci tare da bayani daga bakin Muhammad Ataka a cikin shirin namu na yau domin al'umma mu lura mu gane. To Allah ya sa za mu luran kuma za mu gane. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci tare da ɗan gwagwarmayan nan ɗan uwanku Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Fatanmu da har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zana ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Madalla, na gode ƙwarai Malam Kabiru, shukuran. Jama'a barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a filin mu lura mu gane. Muhimmin fili wanda muke gabatar muku kowace ranar Subdu a daidai wannan lokaci. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki, wanda ya bani isassar lafiya da lumfashi domin in gabatar da wannan shirin a wannan muhimmiyar safiya ta Subdu. Bayan wannan kuma, alkawali kaya ne, ranar Subdu kowa ya sani, ba abin ɓoyo ba ne kuma ba abin mu tsaida ba ne, tunda mun sa kanmu kuma mun ɗauki alkawali, mu muka sa kanmu, mu kuma kaɗai muka iya da kanmu. Jinjina hannu zuwa ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani tilas ne a gare ni, saboda ganin ababen da wannan bawan Allah yake nan yana yi a ƙasarmu. Lalle mun samu wasiƙu da kuma kire-kire da dama zuwa ga mutane masu saurare, wanda wani lokaci suke zargin mu cewar to lalle kuna jinjina ma shugaban ƙasa hannu amma kuma ba kwa gwaya masa wasu abubuwa. Na ce to duk abin da kuke so mu gaya mishi ku gaya mini, in abin da ya cancanta a gai zan gai, amma ni ba zan ne da shiri na ba Shiri wanda duk abin da ka ɗauko ka ji abin sa kan wato yanar gizo ka ce mana in faɗe shi ko kuma in galgadi shugaban ƙasa da shi. A'a, wannan bana yi shi ba. Wannan bawan Allah da ya kama mulkin ƙasar nan ya san abin da ya sa gaba, kuma shi kaɗai ne wato ya san abin da ke cikin ransa. Ya ba da rayuwarsa saboda ceton ƙasar Nijar, kuma kowa ya gani. Ya ɗauki alkawarin cewa ba abin da ya kawo shi illa ya ga ƙasarmu ta fita hannun mulkin mallaka, ya ga ƙasarmu ta shiga matsayi nagari kamar duk sauran ƙasashen duniya wanda suke da arziki a ƙasarsu su ci amfanin shi. Shi ne wannan bawan Allah yake na yi. Kuma ya naɗa abin da ake ce ma conseiller à la présidence. Akwai su waɗanda ya naɗa, kuma da ya naɗa su ya san me yasa ya naɗa su, shi ya zaɓo su, kuma su ne suke ba shi shawara. Idan ma kuna so in yi magana, watakila zan maganta bisa kan in ja hankalin mashawartan shugaban ƙasa, saboda a yau shugaban ƙasa bawan Allah ababe da yawa sun masa yawa, sun masa yawa, kuma abin ya sha masa kai. Shi ne komi, kuma kowa ya zira masa ido, da munafukai da masu ƙamnarsa da waɗanda suke neman su ga ya yi abin da bai kamata ba a yi dariya. To sabilin haka ya zabi abin da ake cema conseiller, akwai su, kuma a cikin kowane fanni ya zaɓi mashawarci. To su mashawartan wannan ni ne za ni ba su shawara. Shawarar da zan ba su ita ce, kad su ci amana Abdurrahman Tchiani, kad ku ci amana Abdurrahman Tchiani. Ya gan ku, ya zaɓe ku, ya ba ku mukami na conseiller à la présidence, conseiller na président. Kad ku ci amana shi. Wai kar ku ga wani abu wanda wai kuna tsoron ku taba masa zuciya, ba kwa goya musu, ba kwa goya mishi. A'a, kad ku sa shi yayi error, saboda yawanci ba a mugun sarki sai mugun bafaɗi, ba a mugun sarki sai mugun bafaɗi. Gaskiya ce. Ya naɗa ku, ya muku albashi, ya ba ku makami wanda duk abin da kuka gani ya cancanta za ku zo ku ba shi shawara. To kad ku kawo mishi shawarar da za ta sa shi ya yi kuskure, tunda shi ɗan adam ne, shi kaɗai bai isa ba, yana son taimakon ku ku da ya naɗa. Abin da kuka gani ya cancanta, in kun ga shugaban ƙasa ya yi wani abu wanda a ganin ku wannan abun, mon général, bai kamata ba, mu sake shi, ai haka kaza, ku gaya mishi. Kad ku ji tsoro, saboda da ya naɗa ku ba don ku ji tsoron shi ba, a'a. Idan shugaban ƙasa naɗa ka conseiller, ya naɗa ka ya ce ka zo ka dinga bani shawara. Ba ce ai ba ka tsaya nan kayi tsoro ko menene ko menene ne ka ce yayi daidai ko menene kai dai gashi. A'a, ka hudda tsoro, tunda ka naɗa ni, ka bani nauyi, ka bani abin nan girma, ka ce in shawarce ka. Ni kuma ina yawo, ina sauraron mutane, ina ganin ababen da ake. Tilas ne idan na ga abin da bai kamata ba, idan na ga abin da zai gyara wannan mulkin, zan yi shi. Kad ku zama conseiller wanda suke nan kawai idan wata ya mutu a ba su albashi, ko kuma conseiller wanda suke nan ba sa aikin komi sai dai su gwada passport kinsu diplomatic, kuma ba sa ba shugaban kasa shawara alheri ko ɗaya. Allah sa an gane. Jama'a, mu lura mu gane, muna cikin zamani na refondation, kuma wannan matasan sojoji ne. Idan soji ya kire kai ci zo ka bani shawara, to kai hankali, billahi lazi kai hankali. Yana jira ji wace irin shawara zaka bashi, wani irin galgadi zaka mishi. Saboda soji ya san komi, amma da yake al'ada ce, shugaban ƙasa ne, kuma doka ta ba shi izinin ya zabi duk wanda ya ga dama ya zo ya mashi shawara, ya ba shi shawara ta gari. To ita ce wannan shine shawarar da ni nike ba su mashawartan shugaban ƙasa. A daidai wannan lokaci wannan bawan Allah ba abin da bai yi ba. Yanzu ku diba ku gani, 'yan ta'adda suna nan suna kuka, billahi lazi. Wutar da ake zuba ma 'yan ta'adda a yau dan ba a faɗi ne, ba a hutowa ne a faɗa muku. Kuma wannan bulletin na défense de sécurité da ake yi, ni ba na ma son shi. Sai a huto ana faɗi an kashe mana sojoji, an kashe mana force, an yi kaza. Ni ba na son, ni wannan ma ba na son shi, ba na so, ko ba gaskiya ba. Amma billahi lazi la ilaha illa wa, 'yan ta'adda suna nan sun rasa abin da ke musu daɗi. Ashe a lokacin nan da ake kama na babban hari, sai ku ji an kama na hari babban na bama mai manya. Faransa ce take yin wannan al'amari. Faransa ce take zuwa ta zuba wuta, ta zuba wuta, ta yi ta gudu, a ce kuma 'yan ta'adda ne. Ina suka samu wuta? Daga baya muka samu labari, mu jamhuriyar Nijar muka samu labari Faransa ce take wannan abu. Yanzu abin ya ƙare. Kun san me aka yi?
Ƙasar Rasha ta muka tuntuba, ƙasar Rasha ta kama mana na'ura ta girka. Billahi lazi, duk jirgin da ya zo kuma duk munafikin da ya gazo ya shigo yanzu, ƙasar Rasha ta sa mana hanya wadda muke gani Faransa ba ta iya shigowa, sai dai 'yan ta'addan na masu moto su shigo. To su ne masu moton yanzu ake ta kashewa. Ba jama'a, ba a faɗa muku, jama'a ba a faɗa muku, ba a hutowa a gaya muku ne abinda wannan bayan Allah sojojin suke nan suna yi. Yanzu 'yan ta'adda ba su da wurin zuwa, an matse su gabas da yamma, gusum da arewa. Sojojin ƙasashen nan guda uku, haɗin gwiwa nan da muka yi uku, billahi lazi la ilaha illa huwa, 'yan ta'adda taran su suke. Yanzu kun san abin da suke yanzu? Kidnapping suke. Kun san kidnapping irin na Najeriya shine yanzu suke. Sai su zo su ɗauki mutum, sai su ɗauki wani su yi garkuwa. Yanzu da mutane suke nan suna garkuwa, don sun san ana zubo musu wuta, sai su je su kama bayan Allah 'yan farar hula su riƙe. Sun san idan akwai 'yan farar hula, sojoji ba za su zuba wuta a wannan wurin ba. Haka ne, sun je sun kamo Turawa, sun kama 'yan Indiya, hannan suka je wurin kan dajin nan suka ɗauki 'yan Indiya, suka sace su, suka tafi da su. Abin da suke kenan yanzu, sai dai su ɗauka su abin nan, tunda soji wuta suke zuba musu. Wannan wai ba ku da labari, billahi lazi la ilaha illa, abin da wannan mutanen suke nan suna yi. Ta'addanci mun kusa kawo ƙarshen shi. Wadda ta ɗarme musu gindi yanzu, Rasha ta taimaka mana, muna kallon ta kar kar. Kuma wannan duka wannan bawan Allah ne kenan yana yi. Ba kusan abin da yake yi ba, ba kusan abin da yake nan ba yana yi. Ko kuna nan kuna kwana, kuna cikin sanyi, kuna rayuwarku. A gode mishi, mu gode ma wannan bawan Allah. Wani lokaci mu 'yan Nijar kullum mantuwa ne ke gare mu, kuma na ci gaba, kuma kullum faɗi ma nike, nukan cewa wai menene wannan ikon Allah? Mu ba ma yabawa, sai dai wasu gwarawa, wasu mutane wanda ba 'yan Nijar su ne suke nan suna yaba aikin wannan bayan Allah da suke. Amma mu a'a, ba ma yi ko kaɗan. Amma abu kaɗan idan aka yi, sai ka ji ana kucece kucece, ana ta kucece kucece. Yanzu shi ne ake nan ana yi, maimakon a kama ma bayan Allah nan, mu ci gaba da abin da muka sa, mu ci gaba da abin da muka sa a gaba, mu kama musu. A'a, ana nan ana abin da bai kai bai kawo ba, sai a tashi a busa shi. Allah ya tsare ka, mon général. Allah Ubangiji ya tsare ka, kuma Allah ya kumyatar da makiyanka. Allah ha kawo haɗin kai tsakaninka da 'yan CNSP mambobi, kuma Allah ya sa alkawalin da ka ɗauka, Allah Ubangiji ya baka ƙarfin wato sabke alkawalin da ka ɗauka, nauyin da ka ɗauka, Allah Ubangiji ya sa ka sabke shi. Maganar da ka yi ma 'yan ƙasa cewar ba abin da ya kawo ka illa cuton ƙasar nan, Allah Ubangiji ya sa wannan maganar ta tsaya a cikin zuciyarka. Allah ya sa maganar nan ka ci gaba da tunani da ita dare da rana, saboda ka ai kuskure. Allah kuma ya tsare ka, Allah ya baka ƙarfin yi. Munafukai na nan gida, na nan gida mu su ne wai suna nan cikin gida. Wannan zuwa gaba, mon général, na gayi ba so ɗaya ba so biyu ba, ya kamata mu ɗauki mataki. Abin da ya shafi wato réseaux sociaux kin nan, mon général, mu ɗauki mataki, saboda duk wani makirci da ake kawowa, duk wani raba hankalin mutane da wani kabilanci da ake kawowa, réseaux sociaux ne ke kawowa. Ka ɗauki mataki. Muna cikin refondation. Ni cewa nake ma muna cikin fondation. Mun yanzu ne muke cikin fondation ma kamun mu kai refondation, saboda Niger fa mun fito daga nesa. Kuma le Nigérien, il est très difficile. Nigérien, il est très wuya haraka gare shi. Dan Niger, dan Niger baya da haƙuri. Dan Niger baya gode ma Allah ga abin da Allah ya bashi. Amma dan Niger na neman dan abu kaɗan ya kawo compliqué, abin da bai kai bai kawo ba. To mon général, baka kunya, billahi allazi la ilaha illa, ba za ka yi kunya ba. Ka kwantar da hankalinka, sai abin da ya fito wurin Rabbani. Roƙon Allah da ake maka, wannan roƙon Allah, mon président, ba ya faɗuwa ƙasa. A shekaran jiya shugaban ƙasa ya sa hannu bisa kudiri wato na fiddo sunayen mutanen da aka zaba mambobi, wato wanda za su shiga majalisar dokoki ta ƙasa wadda za a girkawa nan gaba. Tana da matsayin majalisar dokoki, saboda shi da ake cewa conseil consultatif, matsayin shi kamar Assemblée nationale wadda kuka sani, deputoci. To wannan wakilan jama'a ne su 200 daga jihohi aka yi zaɓen da aka yi, aka kawo su.
Amma kafin a kawo nan, ba irin kucecen da ba yi ba, ba irin makircin da ba yi ba. Wasu sun so an ɗauki wasu mutane an zaɓe su fi sibilillahi, amma wasu sai su bi ƙasa su zo ya mai su tai wurin minister da l'intérieur domin ya sake shi, kuma ya ki sakewa. An yi haka. Eh, ni kuma ina da hujja, na ga muku da ce ina da hujja, ina da hujja, na tabbatar da haka. Allah sa minister de l'intérieur ba mutum ba ne wannan. Idan aka sa abin da al'umma ta zabo, da shi za amfani. Aka zabi mutane, ga su wanda aka rubuta sunayensu, kuma a je a ga minister, dan Allah ka hudda wannan ka sa wannan. Ina yaushe rabon duniya da wannan al'amari? To amma ta kare. Shugaban ƙasa ya aza hannu bisa kan kuduri na girka wannan majalisar dokoki ta da za a azawa a nan gaba. Yanzu abin da nake so in maganta bisa kan shi a nan shine, an taba yin irin wannan. Mun taba yin conseil consultatif a lokacin su Tanja ne ko? Kun san Moru, lokacin su Moru wannan ko Moru wannan tsohon ɗan lakwal kenan, wanda shine ma president na conseil consultatif. To a lokacin shi wannan conseil consultatif kin da aka yi shi, me aka yi? Bai kulle komi ba, ba su komi, sai dai a yi me ake cewa wannan hutun da ake na kafe, a ci abinci, a sha shahi, amma babu wani abin alheri wanda aka girka gashi an yi. To kira a matsayina na ɗan ƙasa Nigerian, Mohamed Ataka, ɗan gwagwarmaya mai ganin cewa, mai fatar cewa ƙasar shi ta shiga hanya wadda Abdurrahman Tchiani ya sa ta. Babban nauyi ne za a aza muku. Kad ku zo cikin wannan conseil consultatif ku sha ma Abdurrahman Tchiani problem, ku sha mishi tashi hankali, ku sha mishi, ku sa shi kunya. Don Allah dan Annabi, an zaɓe ku ne, ba a zaɓe ku ba don wani abu kawai, an zaɓe ku ne saboda ku yi aiki, ku yi ma ƙasa aiki fi sibilillahi. Kuma abin da ake so ku sa a cikin ƙwallo ku, ku yi la'akari da ina zamu, ina muka huto, ina zamu. Shi wannan bawan Allah shugaban ƙasa da kuma charte da refondation, menene ta ce, me aka sa gaba, me ya kamata a yi? Wannan ababen da su za ku yi amfani, ku hudda wani son rai. Babu son rai. Abin da kuka gani alheri na ƙasanmu, ku sa a yi shi saboda shi aka zaɓe ku. Amma ba a zabo ku aka kawo ku saboda kawai ku zo kuna samun kuɗi per diem, ana muku biya na banza dofi, alhali ba ku kulla ma ƙasa komi ba. Wannan shine ni kira da nake en tant que Nigérien, matsayina na ɗan ƙasa. Eh, a zo a sa babbar shadda da hula, a bugo rawani irin namu na Agadas da turkuɗi, a zo a zamna ana magana, alhali ba a kulla komi ba. A'a, ai ni conseiller ne, conseiller ne haka dai kawai an aza babbar riga, conseiller, ka yi abin da ya kamata. Abdurrahman Tchiani so yake ka yi abin da ya kamata, ba irin conseiller nan ba ne na da. Wanga conseiller na Abdurrahman Tchiani ne, na mulkin Abdurrahman Tchiani ne, na mulkin mu ne na refondation. Ku yi abin da ya kamata. Kuma mun gani a cikin list, mun gani ba wanda ba a sa ba. Eh, an sa 'yan kasuwa, an sa talibai, an sa malamai, kowa na nan, kowa na nan. To ku kama ma bawan Allah nan, dan Allah dan Annabi, ku hudda mu kumya, ku hudda mu kumya. Kun ji fa, kafin a sa ku ba irin abin da ba a faɗi ba, ba irin abin da ba a faɗi ba. Allah ya sa yau Abdurrahman Tchiani ya aza hannu bisa kan kudiri, ya ce na yarda da ku, ku je ku fara aiki, ku yi abin kirki, ku yi tsinkaye. Kad ku zama irin wannan conseil consultatif wanda muka sani a lokacin da su Moro su Tanja suka zo. Wannan ba ma san shi, ba ma san shi. Jama'a, mu lura mu gane. Shirin a yau ba ya tsawo ba jama'a, saboda ina da huzuri, sai ku gafarce ni. Za ni rufe shi ne bisa kan al'amari na shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore. Amma kafin in kai a nan, zan gutsura kaɗan bisa kan wani al'amari. Idan kuna tuni a kwanakin nan ma a ƙasar Mali, tunda wannan labari ne namu ne, abin da ya shafi ƙasashen na AES, ni kun san ina gutsura ina magana bisa Mali. Kun san na gaya muku, mun taba fashin baki, mun taba magana bisa kan al'amarin ƙasar Mali wanda Assimi Goita ya sa kansa a cikin matsaloli wanda ba sa da iyaka. Ba abin da mun faɗi ba, mun ja hankalin Assimi Goita a lokacin, muka ce ba a mulki da jam'iyyun siyasa.
Ba a irin wannan refondation ko kuma wani mulki idan jam'iyyun siyasa suna da rai, billahi lazi kamar kiyashi suke, ba za su barin ka ba kai aiki. To sai kasance a ƙasar Mali tuntuni suka riga suka sa a cikin kundinsu ga jam'iyyun siyasa, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. To yanzu abin ya kai inda ya kai, shugaban ƙasar Mali ya kasa aiki, sun dabaibaye shi. Yanzu sai ya kiran 'yan ƙasa jiha-jiha, gundumomi, karkara-karkara, a yi shawara a gani menene yanzu nan gaba matsayin jam'iyyun siyasa a duba. Duka 'yan ƙasar Mali, jihohi da gundumomi suka aiko sako suka ce mu abin da muke buƙata yanzu a roshe jam'iyyun siyasa, kuma abin da muke buƙata gare ka shekara 5 za ka yi nan gaba kafin ma mu yi wani abu. Wannan abin ya kawo kucece kucece, kuma kun san da babban matsala ce. Na yi kiran Alhaji Abubakar, ya bani labarin cewa ai wannan al'amari har yana cikin kundin tsari na ƙasar Mali wanda 'yan Mali suka zaba, akwai jam'iyyun siyasa. Yanzu kuma an komo an roshe jam'iyyun siyasa. Mali can tana cikin wata matsala wadda Allah ya sa dai ta fice ta, 'yan uwanmu ce. Amma mu a lokacin da muka yi magana cewa muka yi ta kaka ne. Ana kiran Assimi Goïta président de la transition. Mu mun kiya, muka tashi muka ce Abdurrahman Tchiani général d'armée ne kuma président de la République ne, ba président de la transition ba ne, ba mu cikin transition. Shi kuma waton Ibrahim Traoré na Burkina ya fito ya faɗi, ya ce babu demokrasiya a Burkina Faso, revolution ake yi a Burkina Faso. Amma Mali président de la transition ana jira ya sabka. To mu kuma muna cikin confederation na AES, akwai kundin tsarinmu na AES. Idan wata ƙasa ta yi gaugawa ta tafi zaɓe, wani farar hula ya zo, ya za a aiki da sojojin nan guda biyu? Ya kamata ne mu tafi tare. Mu ƙasashen nan guda uku mu ya kasance in zaɓe za mu yi, in wani abu za a yi, duk abin da za mu yi shi tare, mu yi shi rana guda. In sabka sojojin nan za su yi, su sabka rana ɗaya, 'yan farar hula su hau rana ɗaya. Amma bai cancanta ba ni a gani na a ce a yau wani ɗan farar hula ya kama mulki a Mali, ƙasashen nan mu soji ne a mulki. Jama'a mu lura mu gane da abin da nake nufi. Shine yasa Assimi Goïta wato ya kawo abin da ake cewa rectification. Aka zo yanzu ya ce ya roshe jam'iyyun siyasa. Mun gaya maka, mu mun gaya maka, mun gaya maka mu tun yaushe. Ba ta yi wane kai mulki na soji kuma jam'iyyun siyasa suna da rai, ka san abin da aka yi. To wannan shine nake so in faɗi, saboda na gani ya cancanta ne a faɗe shi, saboda mu muka ja hankali, mun yi kira, mun faɗi, mun faɗi, kuma yanzu an gani yanzu ya komo da kansa. Abinda Abdurrahman Tchiani ya yi shine shi ma yanzu abinda ya ga mun yi ma Abdurrahman Tchiani shine su ma Mali yanzu suka ce ayi haka ya kamata. That's good, it's normal. Ibrahim Traore a ranar 30 ga watan jiya, kun ga irin farin jinin da wannan yaron yake da. Aka fito a dukkan manyan biranen Afirka da dama da duniya, aka ce kad a taba shi, duk wanda ya ce zai taba shi ya taba Afirka. Ibrahim Traore baiwa ce ta Ubangiji ga Afirka, saboda mutane da dama yakan tuno musu Thomas Sankara. A nan Amurka, 'yan Amurkawa baƙar fata, 'yan Amurka baƙar fata su suka fito suka yi magana da English, suka ce ba su ƙara yarda nan gaba a tashi a kashe musu wani shugaba a Afirka saboda ya fito yana neman ceton ƙasar Afirka. Abinda aka ma Gaddafi, aka ma Thomas Sankara, suka ce ba za su yarda ba a yi ma Ibrahim Traore. An nemi kashe shi bayan da ba a yi ba, har yanzu ana bayansa. Har wani general baki na ƙasar Amurka ya huto shafa masa kashin kaji, ya aza masa ƙarya cewar ya ci kuɗin Burkina ina. Yanzu shi wannan general kin shine aka turo na Africom, yana nan yana yawo ƙasashen Afirka, ya je Cote d'Ivoire, yanzu yana Alger, za a yi Mauritania, wanga duka domin a mamaye mu. Kuma kun san abin bakin ciki a nan jama'a mu lura mu gane. Kulliyomin idan ana so a cuci baki da baki ake amfani. Idan ana so a cuci baki da baki ake amfani. Da baki aka yi amfani aka kashe Gaddafi. Shugaba Obama a lokacin yana mulkin Amurka ne, lokacin nan ne aka kashe Gaddafi da hannunsa a ciki. Idan bai ba da umarni ba, bai yarda da haka ba, billahi lazi ba za a kashe shi ba.
To yanzu ma haka ne, an zabo mana general baki kirin, ɗan Afirka ne, tunda asalin Afirka ne, yanzu shine yake zuwa yana zargin shugaban ƙasar Burkina Faso ba gera basa ba. To ai sun huto a nan Amurka, sun huto, da suka fito suka yi magana, suka ce a shafa mishi lafiya. Wai kun sani, ni na so wani lokaci ne magana in tabbatar da haka. Ku yi haƙuri jama'a, ku yi Ingilishi ne, dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wai ku ji, ai Amurkawa ne babbaku na nan suka ce ƙarshen ta su Afirka za su koma bisa kan saboda wannan yaron. Dan Allah ku bani, ku yi haƙuri minti 2 in sa muku ku ji su, wai Ingilishi ne suke yi.
Hands off our president. Hands off Hands off All right, thank you.
our president. our president.
Peace, world. It's Kemon Freeman live at Burkina Faso Embassy. We're here on April 30th to show solidarity with millions of people around the continent and the globe who are showing solidarity, saying that we should keep America and the AFRICOM should keep their hands off Ibrahim Traore, because this president has spoke to the will of the people. He's rising to the occasion, and we got to be on notice that we cannot allow another Libya to happen on our watch. Libya happened with very little pushback because Barack Obama put a face on it, and that face was black imperialism. Black capitalism allowed the assassination for the country in Africa that had the highest standard of living, because they was trying to impose a gold standard. And the same thing cannot happen again in Burkina Faso, because we now have what we call the history of assassinations and intimidations and colonialism on the continent of Africa. And this brother, the president of Burkina Faso, is standing up to the people. And AFRICOM has denounced him. AFRICOM is trying to set him up for another coup attempt by the American and the West. So we're here to say, hands off our president. It won't fly this time. We're heating up the pressure, and God bless the children of Africa who is also joining this millions of solidarity marches all around the globe. Hands off our president. Hands off our president. Hands off our president. Join us Saturday if you're in Washington, D.C. at UDC. Burkina Faso will be hosting an event from 9 a.m. to 4 p.m. at UDC, University of District of Columbia, May 3rd from 9 a.m. to 4 p.m. And now a moment in time with Laina Mataka.
May the spirit of Sankara embodied in Traore spread like wildfire throughout the African continent, burning into cinders every single vestige of colonialization and neocolonialization. May every single country be infected with a contagious form of sovereignty that will prove impervious to any and all forms of treachery. The world stage is being prepared for our ascension, and soon, very, very soon, we will return to our original seats at the table of Africa, the light of the world.
The light of the world. Hands off our president.
Wani bi ya kamata ne mutane ku ji, wai ba wai wani abin dan dai ku tabbata a dan ne aka yi shi, a Washington ne aka yi haka. Babbaku ne suka lura suka gane, suka lura suka gane a yau irin abin da ake nan Turawa da nan ƙasar Amurka suke nema su ma shugabannin Afirka masu nemo 'yancin Afirka, suna so kuma a kashe su yadda aka kashe tsohon shugabannin ƙasashen Afirka waɗanda aka kashe. To wannan a yau Ibrahim Traore ba shi kaɗai ba ne, ba shi kaɗai ba ne. Abdurrahman Tchiani haka, Assimi Goïta haka, dukkansu suna cikin ƙwarya ɗaya, saboda idan aka samu ɗaya daga cikinsu zance ya ƙare. To mu tashi, zan rufe da wannan. Duk roƙon Allah da za mu yi, roƙon Allah ya tsirar da dukkan shugabannin ƙasashen nan namu, Allah ya tsare su. Wannan shugabannin ƙasashen guda uku, Allah Ubangiji ya tsare su, saboda suna nan suna ba da mamaki a Afirka a yau. Yau ƙasashe da dama suna mamakin abin da ƙasashen nan guda uku suke nan suna yi. Ba wani abu ba illa ƙasashen nan da suka ce ma Turawa, ku bar mana ƙasashenmu, ku bar mu mu yi rayuwarmu ta kanmu. To wannan ƙasashen Afirka da dama suna mamaki. 'Yan Afirka da dama waɗanda a ƙasarsu ake musu mulkin mallaka suna nan suna fatar su ga irin wannan abu da ya afku a Nijar, Mali, Burkina ya afku a ƙasarsu. Sai dai zuciyar ɗan Nijar, zuciyar ɗan Burkina da zuciyar ɗan Mali ba ɗaya ba ne da sauran zuciyoyin ƙasashen Afirka. A'a, a nan a yau ido ya buɗe. Ƙasashen nan namu ido ya buɗe a yau. Da wuya a zo a yau a koma mulkin mallaka na da. Ban ce ba ba za mu yi aiki da Turawa ba, muna aiki da Turawa, yanzu ma muna da Turawa. Ba mu ce ba.
Abin da aka ce ɗaya ne shine ku zo mu yi aiki tare, ku samu naku mu samu namu. Babu zancen yau ku zo ku mana mulkin mallaka, ku mallake arzikinmu, ku sace shi, kuna tafiya da shi shekaru da shekaru, ƙasar Nijar ba ta samu komai ba. Na ma samu labari an ce a ƙasar Arlit akwai ƙungiyoyi da suka kai ƙarar kamfanin da ake ce ma Cominak. Tsohuwar ma'aikaciya ce wadda take aiki ƙarƙashin Orano. Mun kowa kun san Cominak ko? An ce akwai wasu ƙungiyoyi da za su kai ƙararta a kotu saboda irin bannar da Cominak ta yi a ƙasar Arlit. Wannan kuma gaskiya ne. Da kunya, da kunya a ce Arlit a yau tun shekara ta 1978 aka fara hudo uranium. Yau ya kamata a ce Arlit tana kama da Dubai, amma billahi lazi la ilaha illa, ku je ku ga Arlit, ku je ku ga Arlit, haro banda ta hita cawo, na rantsi da Allah. To haka aka mana. Yanzu bawan Allah nan ya zo ya kubto mu cikin wannan abun, kuma mu ne za mu tashi a yau muna kucece kucece mu za wani mai wannan kai. Jama'a, Allah shirya mu, Allah shirya mu. Da bana na zo ƙarshen filin Mulura Magani, sai kuma ranar Laraba za ku ji ni a cikin filin Tokashi. Muhammad Taka daga nan Amurka. Salamu alaikum.